Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 27. Wani kallon mamakin na ƙara bin shi da shi, na ce, ruwan zahin ni ce ma zan haɗa maka. Abin fa ya bani haushi, ya kawo mini har wuya. Na ce masa ba zan zuba ba, ka kirawo matarka ta zuba maka mana. Ina laifi na ma, na yi wannan na yi wancan. Wallahi na gaji, takowa ya yi zuwa gabana, ban san lokacin da ya ƙaraso zuwa gaban nawa ba. Ya ce, ni kike cewa kin gaji? Na fara, na ce a'a ba kai ba. Haƙuri. Ke kin ɗauke ni wani abokin wasan ki ko? Yayi ni ki shiga taitayin ki Kairat. Ba ni da ta cewa don halin da nake ciki ba zan iya magana ba. Matse ne ga bangon wanda har numfashinmu suna gogan na juna. Ina cikin wani yanayi. Tausayi na bashi yadda ya ina ta tukunkuniya wuri guda. Kunyar banza, ai na ɗauka ke jan wuya ce, ashe fankoma ce. Baya yayi, ni ma da sauri na yi baya na shige toilet ɗin. Ina masa wasu ruwan zafin. Ina haɗawa na fito na ce masa na haɗa kaina a ƙasa. Ba zan iya jure kallonsa a haka ba. Tasowa ya fice ba tare da ya kalle ni ba. Sai tawul da ke ɗaure a kan kafaɗarsa. Sha Allah namiji ne wanda ake kira namiji. Bugun farko don namiji ne mai ƙira. Kowace mace idan har ta gansa tabbas za ta ƙyasa. Ga wani kwarjini da ke fuskarsa. Dukkanin namiji, idan ka ji ana namiji irin namijin Nobel, to wannan shi ne. Daga can na je yana yi mini magana, kar ki sake kallo na mayya. Ko ya aka yi san ina kallon nasa? Kuwa da sauri na kai da kaina gefe guda na ci gaba da gyara masa. Ci gaba da gyara masa gadon har sai da na gyara su tas. Na gyara fulan daidai wa daida yadda ake hauda sa. Na share gurin na goge shi sannan na samu turare mai ƙamshi. Ai kuwa kafin ya fito na gudu daga cikin ɗakin. Dan ban san idan ya fito ba kuma meye zai min. Tun daga ranar hakan ne nake yi, zan tashi in yi guga, in wanke mota, in yi aikin kicin, in gyara musu ɗakunansu, in musu wanki. Akwai a tashi da har na yi sati 3 a cikin gidan, kullum dai abu ɗaya. Gajiya na yi da kullum sai dai aiki, goge-goge, share-share, kawai shine nawa. Na kira Umma na ce Umma ina so in koma makaranta don kaɗaici ya mini yawa. Ta ce ya kaɗaici, ina matar yayan naki? Na ce a'a Umma ba na ganin ta fa, tana ɗakin ta ina nawa. To idan na ida abin da nake yi ba na aikin komai sai dai in shiga ɗaki in yi ta danne-dannen waya ko kallon TV. Umma na gaji, gara kawai na koma makaranta zai fiye mini. Kin gaya ma yayan naki? A'a ban gaya masa ba. Dan ina tsoron idan na gaya masa cewa zai yi ba zan je ba, shi yasa ma na gaya muku don ku gaya mishi. Ok Umman ta ce shikenan zan masa magana, insha Allah sai ki samu sai ki koma ko? Idan hakan kike so. Insha Allah Umma hakan ma nake so in dai ya samu. Nan fa muka shiga gaggaisawa tana tambaya ta ya nake, ina jin daɗi a gidan. Ya zan ce mata, in ce mata wahala kawai nake sha? Ce mata ne a'a ina jin daɗi sosai ma, dan ai yaya na kula da ni da shi da matarsa. Ta ɗan haka sannan ta mana fatan alkhairi ta kashe waya, sannan ni ma na aje ta gefe ɗaya. Tun satin ukun nan banda azaba ni dai ba abin da nake gani. Tunda na zo ban ce maka ɗai rana na yi dariya mai kyau ba, wai na yi ta har ƙarshen zuciya, a'a banda takura da tsanani na matarsa ga nashi tsanani, abin duk ya mini yawa. A fatan na je gyaran ɗakinsa na tardo sa, to koya ne sai ya mini abin da ba na so. Na gama ganewa. Dar ɗan iska ne bugun ƙarshe. A yanzu tsoronsa nake da shakkunsa. Idan na je gyaran ɗakinsa sanda-sanda nake yi har ba na so ya motsa, saboda idan ya motsa, kawai a hankali wani abun ma ba zai faɗu ba. Don wallahi yanzu ba na son ma shiga ɗakinsa ko kaɗan, amma ya na iya ya zame mini dole. Yanzu nan san nake dai in lallaɓa a hankali a hankali har na gudu na koma gidan Umma, don ba zan iya zama wannan gidan ba, ba zan iya ba ko kaɗan. Ina ana ƙwala mini kira tasowa ne don na san ita ce dai sarkin aiki, a dai mata a mata sai dai ta miƙe ƙafuwa kawai a dafo a bata ta ci. Da hali zan rufe ta da duka ne saboda ta cika takura min da yawa. Ba za ta taɓa gani na ba ina zanne ina hutawa ba tare da ta kawo mini wani aikin da zan mata ba. Ita ɗin kamar ba dan ta yi ba ta zo gidan. Kawai kenan dan dai ta miƙe ƙahuwa ne a kawo mata baiwa ta dafa ta bata ta ci ta mata dukkanin aikinta. Zawa na yi ba tare da na kula ta ba.
Don wallahi yanzu haushinta nake ji sosai ma fiye da yadda kuke tunani. Ba tare da na yi mata magana ba na zo na yi tsaye gabanta, na rungume hannuwa na wuri guda. Ta kalle ni ƙasa wa sama, ya dai kika zo kika mana tsaye saman kai? Ta Allah ki ɗan ja baya. Ja bayan na yi ba dan bana son dogon turanci, bana son dogon faɗe-faɗen maganganu da na banza wofi. Ne sai ta fara, ni kuma yau bana da lokacin wannan hayaniyar. Ba dan ba zan iya ɗaukar ta ba ne. Dan yau idan ta ƙure min lissafi tabbas za mu yi kare jini biri jini, dan na gaji fa. Macen da bata wuce sa'a ta ba, kai ko da ta kai ta girme ni ba za ta wuce ni da shekara ɗaya ba, amma duka ta addabi rayuwata. Kin gane? Shiga zaki ki mini wanki. Kin ga underwears ɗin nan nawa, dan Allah ki ɗauke su, suna nan akan aje miki, ki ɗauke su dan ki wanke mini su su fita tas. Kallonta na yi na ce underwears, underwears zan wanke miki? Ban san lokacin da murmushi ya kubce na ce to ni kan ba zan iya wanke su ba, domin Allah ki wanke wa'annan, wa'ancan ma da nake wanke miki ai sun isa. Don wanka idan kin wanke su ai ba sawa bace ba. Naga abin da ke ce zaki sa ba wani ce zan sa ba, don ba zan iya ba. Firgit ta miƙe ta ce wallahi sai kin wanke, da aka kawo ki dan daki aiki ne ba dan ki ci ki kwanta ba. A galalance na kalle ta na ce ai ni bana ci in kwanta. Naga sai dai in dafa in ba wasu su ci suna kwance. Kenan ko ni ba a ce mini mai ci in kwanta ba. Dan yanzu hanyar da zan barin gidan kawai nake nema. Gara ma ko ita in musguna mata ko ba komai ta ce ma a sallame ni in ƙara gaba. Da na gaji. Ni yanzu ba ma aikin ya fi damuwa ta ba. Abubuwan da yaya Haidar in yake mini ya fara mini yawa. In shiga ɗakin shi bai taɓa wani sassa na jikina ba. Shi yasa na gaji da gidan kwata-kwata. Dole fa ki yi, don wallahi dole ne ki yi mini, dole ki yi mini aiki. Idan kuma kika ce ba za ki ba, wallahi sai na raina miki hankali. Ko bari yayan naki ya zo, zan gaya masa na sa ki aiki kin ki. Na ce ki gaya masa ubana ne shi, ai ba ubana ne ba da har zai sa ni in yi dole. Ba lalle fa ke ba dole, wallahi ba lalle ba dole. Naga ai ke ce matarsa ba ni ce matarsa ba, ke ce ya kamata ki yi komai a cikin gidanka. Ni da ma na zo a baƙunta, ai ni ce ya kamata a ki dafa na ci na kwanta. Ni ce ya kamata ma na samu wannan kular da ni nake baki, amma ni ban same ta ba ko da daƙiƙa ɗaya. To don haka wallahi na gaji, ba zan iya ba. Zan muku saura amma underwears ɗinki ba zan wanke ba. Idan kina wanke ki wanke, idan ba za ki wanke ba ki bar su su ta ruɓa har su kai ga tsutsotsi, amma ba zan wanke ba. Na juya kawai. Na juya na tafiya ta na bar ta na a tsaye. Ga lala yake da baki. Wani ni ce da yi mata magana haka. Idan tana mata magana ba za ta iya ɗago kai ta kalle ta ba. Yau shine take mata magana gatsa gatsa. Har tana diban fuskar tana cewa tana sa ta aiki ta ce mata wai ba za ta yi ba. Ta raina ba, son nake ta yi fushin ma. Ya zo in mu yi takare jini biri jini ta yadda zai maida ni gidanmu. Ba zan iya ba. Ina dalili? Kai. Ranar dai ban wanke su ba. Kuma ita kam tana ta shan kunu. Don ko wucewa ne sai ta yi tsaki. Jin take yi kamar ta dake ni amma ba dama. Don wallahi idan ta ce ta dake ni, ƙarshen ta reshe ne zai juye da mujiya. Dan yadda take fama da tuni zan murƙushe shegiya na yadda ta. Ni yanzu na ci na ƙoshi komai na fita. Don haka ba za ta ma fara tunkarar ciya ta dake ni ba sai dai tsakin. Saboda yau haushin da take bani abincin ma ban dafa da ita ba. Indomie kawai na dafo na wuce da abata. Kallo na ta yi take cewa ina nata ban dafa ba. Za ki iya dafa ki ci da kanki. Ke wai yarinyar nan me kike nufi ne da me kike nufi ne a gidan nan? Nufin ki nufi na, abin da kike nufi shi nake nufi. To shikenan za ki ga ko abin da nake nufi. A ranar dai yaya ban gan shi ya shigo gidan ba kwata-kwata, don kusan kwana 2 ban gan shi ya shigo ba. Ya yi bulaguro ne shi yasa bai shigo gidan ba. Ita kuma nan kam tana nan tana tara ni, zan san take idan ya zo ta juye mishi komi ta yadda zai wulaƙanta ni a sa ni dole sai na yi mata wankin underwears ɗinta. Kuwa ko a jikina zan tashi ne na yi goge-gogen na yi share-sharen, yanzu sauƙi ɗaya bana wankin mota. Idan na ga dama na dafa na bata, idan ban ga dama ba in ɗiba nawa in kama mai gadi saura, sauran na bar sana a cikin tukunya, idan ta ga dama ta ɗiba, idan bata ga dama ba idan na tashi wanke-wanke na ba almajirai. Da ke jarbabba ce ma sai ta zo ta ɗiba. Idan ka ga bata ɗiba ba to sai dai idan ta yo sayayya ta kwalam da maƙulashe. Kwana 2 da yin waya da Umma ne ta kira ta ce an samar miki da makaranta, don na tambayi yayan naki ya bari za ki iya koma a yau, don za ku je ku ciccike takardun da ya kamata ku ciccike. Ce ma Umma ina yi mata godiya don farin ciki fal a raina, ko ba komai zan ɗora hita daga cikin wannan kurkukun gidan.
A turo miki mai mota ya kai ki ne ko kuwa za ki iya tafiya ne? Na ce a'a, ku turo mini kawai address ɗin, zan iya kai kaina momi. Ai ni ba zan ɓace ba saboda na zama ƴar gari. Umman dariya ta ce a ina kika zama ƴar gari? Za da ki zama ƴar gari, ina kika sani? Na ce Umma ai fa ƴar garin ce ni fa. Umman dai dariya kawai ta yi. Daga yadda ma ta turo mini address ɗin na san makarantar, don sosai muke bi muna wucewa a gurin. Makarantar ce ta haɗa mutane biyu a cikinta, 'yan mata da matan aure. Matan aure ɓangaren su daban da kuma 'yan mata kuwa ɓangaren su suma daban ne. Makarantar duka abin da ya kamata a yi an yi, an bani fom na cike shi. Aka tambaye ni wani aji na gama, na ce masa na gama, hadda ce kawai nake so in yi saboda bana so karatu na ya ɗan kukkubce mini. Na yi murna don gani na ƙanƙanuwa da ni a ce har na haddace Alƙur'ani, abin da ya ƙaranci a wannan zamani. Kowa ya ɗauki karatu abin wasa. Wani ɓangare ne za a aje ki? Kina da aure ne ko kuwa? Na ce masa a'a, bana da aure. To shikenan, kenan a ɓangaren 'yan mata za a aje ki. Na ce eh, a can za a aje ni. Kenan uniform ya bani da komai, ya ce a yau za ki fara. Ko da wata matsala ne? Na ce a'a, bani da wata matsala, zan iya fara a yau. Komai an biya, littattafai duka suka bani, duka abin da ake da buƙata a cikin makarantar su ne suka bani. Sannan suka bani uniform wanda su suke ɗinkawa, idan an biya komai sai ka saka. Ta Nasara ce ya kira ya ce mata Nasara, ki gwada mata inda za ta sanya kaya ɓangaren mata. Oke ta ce masa, sannan ta ce mini ki biyo ni waje ko? Sakin rai da alamu dai za ta yi sauƙin kai. Biyar ta na sannan ta gwada mini inda zan sauya kaya. Sauya kayan na yi, sannan wanda na zo da su na sanya su a jakata. In ka tashi da su za ka dinga tahiya kayan, ba wai bari za ka ba, shi yasa na sanya su a cikin jakata. Da Allah ajin ya mini, dan yadda na ga ana yi ba da karatu cikin natsuwa da kwanciyar hankali, inda ma baka fahimta ba sai an ƙara tambayar ka dan ka fahimta da kyau. Makarantar gaskiya masha Allah ta mini gaskiya. Hankalina ya kwanta, wata 'yan natsuwa ta sabko mini. Je kimanin ƙarfe 11 ba mu taso ba sai kusan hararar ƙarfe 2 na rana. Fitowa waje ne domin danna tare mai adaidaita da zan koma gida. Nake tsaye saboda ban samu ba, da yawanci wanda suke zauwa suna zauwa ɗaukar wanda za su ɗauka ne a cikin makarantar. Shi yasa na jima nan tsaye. Me zan gani? Ƙawalli zan gani. Nana ce ta hango ni daga nesa ta iso inda nake tana ta fara'a. Ka a wata sabon gani. Mutuniya, ke ce a nan? Me kike yi a nan wurin? Na ganki da uniform ɗin makarantar. Na ce makaranta nake yi. Wacce daga ciki? Ni dai na san ta matan aure ce. A'a, akwai matan aure fa, akwai kuma 'yan mata. To ni ta 'yan mata nake yi. A'a, masha Allah, ci gaba mai kyau. Murmushi kawai na mata nace ƙwarai kuwa ci gaba. In dai na koma makaranta na ce aiko babban ci gaba ne. Shana ta yi muna tafi muna takawa, ta ce mini yanzu sai ina, gida za ki ko kuwa za ki muje ki ga Hajiya? Na ce na je na ga Hajiya, lafiya dai, in jin dai ba wani abu ba ne ya faru. A'a, lafiya lau wallahi, na ɗauka za ki leƙa mini. Nai da ma zuwan da zan yi gida na je na shige cikin ɗaki ba tare da abokin fira ba, har gara ma kawai na bi ta can na yi nishaɗi na. Na ɗan rage damuwar da ke damuna. Ce mata ne oke mu tai, dama na yi kwana biyu ban ganta ba, gara ma na je na ga umma na. Dariya ta ce ba dai wani nan wurin. Yanzu nan da ba dan da na ce miki mu je ba, ai da ba za ki je ba. Wai wani sai yanzu kike wani borin kunya, wai za ki je ki ga ummanki. Kin san ummanki ne, amma tunda kika tai baki leƙo mu ba har yanzu. Ke ba na son rashin kunya, ai duk da haka ai ina kiran ku mu gaisa ko? Ne ban samu ba, da na samu dama ai ke kin sani ba na wasa da ummana. Murmushi muka yi baki ɗaya sannan muka samu a daidaitan da zai kai mu har ƙofar gidansu ya aje. Ni ce na sallame shi. Nana ta ce bari ta sallame shi, na ce a'a ki bari ni zan sallame shi. Sallamar sa na ba sa ya ɗauki 500 ya maido mu 500. Ta ce ka haba wannan can da can shine za ka ɗauki 500? Haba Hajiya, ke kin san fa yanayin garin, kin san komai fa ya ƙara wuta. Mai ma fa yanzu kina ga da ƙyar muke samu mu zuba. To shi yasa fa kuɗin suka ƙaru. Ce na riƙe ba hannunta na ce mata ki ƙyale sa, komin kin san fa sai a hankali. Ai ya ma yi ƙoƙari tun ɗazu fa nake jira ban samu ba. Na ce mishi za ka iya tafiya. Allah ya kawo kasuwa. Amin ya ce. Yana mai buga mashin ɗin shi ya bar gurin. Mu ma gidan muka shiga tare da murna mu dan ganin Umma. Umma ma murna take yi. A a a, ga ɗiyata, ga ɗiyata.
Ni ma murmushi nake, na je kusa da ita na rungume ta. Don wallahi jin ta nake kamar mahaifiyata, idan na ganta kamar na ga mahaifiyata, saboda zaman mutuncin da suka yi. Kuma ko ba komai ta taltali rayuwata, da idan lokacin da Abba ya kore ni da ba dan ita ba ina zan je? Ƙarshen ta ma da yanzu ina can gidan magajiya na kama gida. San kowa ba, amma shine ta mini gata. Wallahi jin ta nake kamar mahaifiyata. Dukkan abin da zan yi ma mahaifiyata zan mata kwatankwacin shi. Muka shiga ta yaushe gamu, masha Allah, dukkan ka Umma ta bani shi. Aka so min ɗan wake a wara ka har da dambu sai da aka siya muni. Tana ta murna ɗiya ta zo gurinta. Haba Umma, kina ta kashe kuɗinki a kaina, kin ga ko wasu ma ba mu da canya ba, amma sai ki sa a kawo mana wani. Ke na san kin yi marmarin su, dan na san wannan gida ai ba lalle a samu wannan cima ba. A'a Umma, ana samu idan har mutum ya ce yana so to zai iya dafa, kuma ai kin san na ɗan iya wasu daga cikin wa'annan ko? Diyata daga wajen fannin dahuwa ba daga nan ba. To bari na tashi na bar ku dan na san wannan bakunan naku doke suke da maganganu. Ba mu ce komai ba sai dariya kawai da Nana ta yi. A'a to. Tashi na ga sai wani kyaf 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 kuke yi da ido, gara in yi gaba na hana ku ku sirrin ku. Bayan Umma ta yi, Nana ta kallon ta ce, ke kawa, me ya sirrin? Na ganki kin zama wata kala, kin ƙara kyau abinki. Ko dai kin ƙara samun wani ne bayan, ko dai kin ƙara samun madadin Faruk ne? Ni na ce a'a, ni bana da madadin kowa a raina. Yanayin soyayya ma ba ta gabana. Haba dai. Ni fa na san ki, na san wace ce ki. Ke da ko da ma a ce bai zo ba, na san tabbas akwai wanda ke cikin ranki. Kai matsayin Faruku ba, to na san tabbas kin ɗan kamu. Na fa san ki, na san wace ce ki. Da Allah ki bani na sha. Kin ga fa ni ƙawarki ce, kuma ƙaunarki. Me ya zaki ɓoye mini? Ki haba da Allah, a ina kike ƙaunata? Kina nufin na girme ki? Aka haife mu idan ma baki sani ba. A ɗaya rana aka haife ni da ni da ke, don haka ba zancen kin girme ni ko na girme ki. Don haka ki kiyaye kanki fa. Kin ga manya, ba a son girma ko da na ƙwarar zalla. To ai kuwa za ka ki girma, da kin so da baki so ba tabbas za ki girma. Don lokaci na nan zuwa, kuma na san wataran sai na tuna miki haka. Da kin ki gaya mana waye cikin zuciyarki. Idan dai tsami maji. Ke ni ko ina da labari. Kin ko leƙa gidan Fatima? Me zai leƙa da ni gidan Fatima? Ke ni tun ranar da na fita unguwar nan ba fa sake dawowa ba. To balle hana leƙa gidan Fatima. Abin da sai godiyar lillahi. Wallahi yanzu Faruku tausayi yake bani. Ke kin ga nesa fa ya fita hayyacinsa, duk ya lalace, ya yi wani irin baki. Sai godiya kawai idan dai kin gansa wallahi sai kin tausaya masa. Yanzu dan kasuwancin ma da yake yi komai ya fara ja baya saboda bani banan wannan matar tasa. Da ta amsa ta karɓe sai a kai mu ummanta, kin san dai ina kuɗin za su je, ba sai na gaya miki ba. Kawai na canci Allah ya kyauta mishi bawan Allah. Allah dai ya sa mai shiryuwa ce, idan mai shiryuwa ce Allah ya shirya mai da ita, idan ba mai shiryuwa ba ce kuma Allah ya ba sa madadinta. Kawai na iya cewa. Yanzu wani sabon salon da ta fito, idan har bai zo da kuɗi ba to ba zai kwanta da ita ba. Yana zauwa za ta fara tarban shi da me ya zo. Idan ba kuɗi to wallahi sai dai ya kwana a waje ne, don ba zai kwanta tare da ita ba. Ya ƙi ƙarewa, kaza kaza kaza, to wallahi sai godiya. To ke shi yake gaya miki koya ne? Ina fa umman sa ne na ji tana gaya ma ummata. Wai a je a mata magana. Umman ta ce a'a, ta ba inda za ta wallahi. Ta je yarinyar mata mata rashin mutunci. Yarinyar ba ta jin magana kowa sai ta uwarta, to uwar ma dai baɗararra ce. Ita in ke ma ƙara ɗora ta bisa gadon da na sana. Kyauta. Umma ce ta fito ta ce, Kairat, ba za ki ta gida ba, kin ga magariba fa ta fara kawo kai. Ya kamata ki tashi ki ta gida kar su neme ki ko? Umma, kora ta kike yi? A'a Kairat, ai kai san ba zan kore ki ba, nan ɗin gidanku ne. Amma kin ga ai ba daɗi ɗiya mace ta kai magariba ba ta koma gida ba. To na ce, sannan na ɗauko hijab ina na zura, na nemo takalmi na na sa. Nanan ma miƙewa ta sa hijab ɗin nata domin raka ni. Tafowa muka yi, muna tafi muna ɗan hiranmu muna ɗan darawa kaɗan kaɗan. Ta ce, kin ga wannan gurin ba lalle mu samu fa a daidaita ba. Anya ba sai mun kai bakin titi ba. Wallahi ne na ga alama, kina ga gurin tsit. Ba mu kai ga rufe bakin mu ba, muka ji ana mu hon bayan mu. Dai mu gusa zai wuce. Nana ce ta shiga ɗaga mai adaidaita hannu da ya tsaya. Sannan tambaye mu a ina za mu. Ni ce na gaya masa zai sauke ni a wata unguwa ne. Saka inda zai sauke ni, sannan yake cewa kin ga ba hanyar mu ɗaya ba, mu ɗaya ba. Wannan kin ga ya ɗauko ni duka Inda za mu kin ga da bambanci, don haka ki nemi wani, ba za ni iya kai ki ba. Idan na ce zan kai ki, zan ɓata masa lokaci ne. Na ce to yayi, mun samu wani. Gabansa ne yake cewa a'a, ka ɗauke ta, bai komi, ka aje ta, ko ba komi ai kaga ita mace ce ko kuma kaga dare yayi, ba lalle ta samu a daidaita nan kusa ba. Kaga ko ni kirawo ka ne na yi, to don haka ka ɗauke ta, babu wata matsala. Idan ka kai ta ni ka kai ni. Godiya na masa ba tare da na san wane ne ba. Sannan nan mana na sallama na shiga bayan a daidaita. Ɗin ya gane ni amma ni ban gane shi ba. Ban gane sa ba saboda ban kalli inda yake ba. Kuma lokacin yana sanye da fulla, kansa yana gefe, amma shi tun muna baya ya gano ni. Ɗago kansa ya dubo ni ya ce, "Malama Kairat, ya kike?" Na ce masa ina mai ƙare masa kallo, ban gane shi ba har sai da ya ɗaga fullai. Na ce, "A kaga wata sabon gani, ashe kuna gari, ango ango." Wata dariya ya yi wadda bata kai ciki ba, ya ce ba na son zolaya ba ce ba, to idan ban ce ango ba me zan ce? Malam Faruk. To yayi, ya kike, ya gari, ya inda kike, da fatan dai kina lafiya. Lafiya ta lau wallahi, ya kake, ya ƙaunata, da fatan dai duk kuna lafiya. Ciki ciki ya amsa mini da lafiya. Ban ji zafin amsawa da ya hakan ba saboda na san me ke faruwa. Na san me yake biyowa baya kan zamantakewar auren tasu. Assalamu alaikum ƴan uwa, nan muka kawo muku ƙarshen littafi kashi na 17, ku dakace muku inda za mu kawo muku kashi na 28.